Kuma ka aje hankali, za a yi maganganu nan gaba, musamman ga abin da ya shafi 'yan takarkarinmu na ƙasa. Ga munan da 'yan takarar shugabannin ƙasa, kowannensu ya tsuwa, kowannensu yana bakin rami. Ina ta mun fahimta. Akwai waɗanda kai da kanka ka kallace su kasan sun isa mutuwa. Ba magana ƙasa ba, wallahi ko kai ne bai kima balle shi kima ƙasa. Kuma shi wani ya jawo ma, kuma shi haka sun ka biya ma buƙata ta don ka abin gamai ka jiwa kanku cikin haɗari. Kana ganin mutum na ta shi na tuntuɓe shi na faɗuwa, ko riga ta bai kima balle kai ne, kuma ka ce tsakaninka da Allah ka dagaro mutane irin wannan, kasan ka dagaro kanka bala'i. To dole sai an aje hankali. Ba wai ina son in kashe wani ɗan takara ba ne tun lokacin mutuwa ta bai ba, amma ina son mutane ku kallaci halalurar duniya. Ko annabawa da aka taimako da wahayiwa, annabawa da aka taimako da wahayiwa, in lokacin su ya kai, kadiba Annabi sallama yana kai ɗan shekara 60 da na ba Allah ya taka mai birki sai karɓi rayuwa ta. Sai da na Abubakar na kai 60 da wani abu an ka taka mai birki. Umar na kai ɗan 60 da wani abu an ka taka mai birki. Kai mu dawo gida, ko Shehu Dan Hudu yana kai 60 da wani abu an ka taka mai birki. Ballantana ka ɗauko ɗan 80 ka ce mana wai yana tuntsurewa yana hitsari cikin wando ne ka ce ka ba mu shi. Haba jama'a, don Allah ku muna aikin hankali don Allah. Duk kowane fati sun yi laifi ɗaya da tsohi. Wallahi har rantsuwa ni ban zaɓen tsoho. Ba maganar wasa nake ba. Amma tunda kaddara ta riga ta gitta, dole ka kallata ka gani, to kuma wani ya sauƙi. Tunda an ci amana mutum da sai ta sai mu an kai. Ka san wasu ba so a ce masu wa'azi su yi magana siyasa ko? To amma abin da da baya sai ka kallata delegate ɗan da ta sun ka zaɓi umuran mutanen ga wani da ko da Hausa bai iya rubuta suna ne ta boko, bai iya rubuta da Larabci, bai iya rubuta da Ajami. To shi ya samu dama ya ce ga wanda ya kamata a zaɓa, balle ni da boko da Hausa da Ajami duk na iya. Don Allah ka mai adalci in ka hana min magana tsakaninku da Allah. Delegate ɗin gawar na yo zaɓe, wallahi da Hausa boko da Hausa Ajami da Larabci, wallahi in ka aza mai bindiga ka halabe ta hito tana bai iya rubuta. Kuma suna tsaye da mana 'yan takara. Kai, wani abu sai Najeriya malam kaji. To dole ku zabura mu yi addu'a, ko da Allah zai kawo muna sauƙi, ko da muna samun sassauci, mun kashi kanmu jama'a. Wa zai kawo muna ɗauki cikin yanayin da muka samu kanmu? Inda za a kamo, shekaran jiya ina kallon wani ɗan uwa, ina ƙara maimaitawa, yaro an ka taho da shi, an ka gane shi yana bara a kasuwar Mahara, ina babanka? An kashe shi. Ina uwarka? An kashe ta. To wai ina za mu samu sassauci? Ba za mu yi bugun kaɗai ba mu ce gaba ɗaya Allah bai kawo sauƙi, don ba mu Allah ba. Yanzu muna waɗanda ba mu tamanin Allah ya kawo sauƙi ta wurin su. Annabi ya ce addinin ga ko da fajiri Allah yana ɗaga daraja ta yi. Ko da fajiri wanda baka tunanin mutumin kirki na, sai Allah tabaraka wa ta'ala ta nuna sai ya kawo sassauci. Shi yasa ai ba wai ka'ida na don ina wa'azi nan ba, ƙwaƙwalwa ta ta bani in ina da hankali cewa na yi waɗanda ka saurari na ba. Da an yi haka nan to an samu matsala. Yanzu akwai wani wanda yana nan cikin masallacin ga zaune, kuma wallahi tallahi ya yi kowa daraja, amma kuma Allah ya ɓoye abi ne, ba mu san shi ba. Shi yasa aka ce to dun Allah a wannan ranakun mu zabura mu roƙi Allah. Ga ta ta faɗo ran Juma'a, ga ta ta faɗo ran Arfa, sannan ga lokaci ya ba mu. Musamman mu da a cikin gari, alhamdulillah muna ƙara ki gode ma Allah muna zaman lafiya. Amma wallahi ƴan uwanmu jama'a suna cikin kunci. Mutum da rago ne yana jin tsoron kai shi kasuwa sai 100,000 don kai ya dawo da su gida wani ya anshi. 100,000 wa jama'a. Mutum da saniya ta yana jin tsoron ya kai ta kasuwa. Mutum da gona ta an hana mai shuka. Jama'a, mutum da gida ne an hana mai kwana, amma kai ka samu ka kwanta lafiya, ka tashi lafiya, ka ci lafiya, ka gita lafiya, amma tunaninka ya kasa baka waƙa ƴan uwanka can cikin tashin hankali. Wallahi in an ƙare da mutanen ƙauye ku kurin kuna bariki, wallahi da ku inda kuke an kayo, inda kuke an kayo, ku sani inda kuke an kayo. Ko dai mu zabura mu roƙi Allah ya kawo sauƙi, sannan in mun ka hada da roƙon Allah sannan mu sa ƙarfin mu. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, sai mu hada da ƙarfin mu. Ka roƙi Allah sai ka sa ƙarfin ka, shikenan sai Allah ya taimake ka. Ba wai ana nuna ka zanna Allah ka shirya muna ba, amma duk amana da kai aka cinta munafikin Allah, kuma ka ce Allah ya taimake ka, wani taimako zai yi ba. A'a, ka yi bakin naka ƙoƙari, bakin naka ƙoƙari, sai Allah ya taimake ka. Wannan shine kwana 10 da sun kai ko kwanaki a duniya. Ina ta
Nahara. Yawwa. To saboda haka dole ku kasance tare da jama'an musulmai. Abin da ke bani mamaki tare da wasu a ƙasar nan, musulmai ne, kuma bayan musulman ma 'yan arewacinmu ne. Wai su ne yau suke kumfan baki suke cewa ba ya adalci ba, ya kamata ya zamanto cewa mutanen nan su ma a ba su su ɗana kamar yadda mu ma muka ɗana, su ma kiristocin nan ai mutane ne, su ma a ba su haƙoƙinsu. Waya mutuwa tashi, ai adalci, ai adalci. Ko ba ka suke faɗa ba? Ba ka suke faɗa ba? Ai adalci, ai adalci. Amma ya manta cewa ina adalcin yake A ɓangaren su ba yana nufin cewa an ba su mana adalci mu ba za mu musu adalci ba. Allah ya ce ko da ba su mana adalci mu musu adalci, amma kan mu yadda su samu iko da fawa a kanmu. Haka Allah ya faɗa. Shine abin da mutane ba su gane ba. Mun kuma san ƙarshen iko da za a iya samu shine a mulke ka, a zama wa. To Allah kuma ya ce kan mu yadda ai haka. Kai kuma ka ce ai hakan adalci ne. Shi kuma Allah ya ce innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum me fi millatihim walan tuflihu izan abada. Allah ce wallahi in suka samu dama a kanku za su jefe ku. Mun ga jifan a Jos, mun ga jifan a Benue, mun gani a gurare da dama, mun gani a Zangon Kataf, ko ba haka ba ne? Innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim. Allah ya ce ko kuma su mayar da ku cikin addinin ku, addinin su. Mun gani a Maiduguri an kwashe mutanen mu an mayar da su cikin addinin su. Ba inda ban buga wannan ba. Allah ya ce walan tuflihu idan abada, ba za ku taɓa samun rabo ba har abada, ba za ku taɓa yin nasara ba in har kuka bari suka samu fawa a kanku. To ran da fawa za ta dawo, Allah ya ce ba a san rana ba. Ba haka ba ne? Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wanda bai san duk wanda ya bijire ma magana Allah zai shiga wahala. To arci ne yake cewa to wala yakunu ma jama'atin ghayr jama'atul muslimin bal yabqa wahdahu alhaqi. Idan ya zamanto ba jama'ar musulmi, aka ce ka ci gaba da tsayawa akan gaskiya kai kadai, ila an ya'tiyahu al-mautu wa huwa ala zalika, an mutuwa ta same ka kai kadai akan wannan gaskiya. Ko da duk duniya za ta ƙi ka ne, wallahi ka tsaya akan gaskiya, Allah yana tare da kai. Ko da duk duniya za ta ƙi. Fahimci abin da kyau? Dole ya zama akwai shugaba. Yanzu misali lamari na abin da ya shafi Council of Ulama, yanzu idan ka duba Abuja, ba akwai shugabanci ba na limamai? Akwai wanda zaka ji ana al'a'imma suna yin me? Suna yin mitin duk ranar Alhamis. Na taba halatta sau ɗaya, duk da ni ba limami ba ne, amma na taba halatta sau ɗaya shekaru wajen na ga wajen 3 da suka wuce ko 2 makamancin haka. Amma limamai ne za ka canje sun je, in wata matsala ta faru ko waye, kaga akwai jagoranci nawa na limamai. Togwa. To abin da nake faɗi a nan gane da wannan jagorancin namu na limanci ko na jagorancin shugabanni masu ba da sallah a masallatayya, kar ya tsaya iya sallah kadai. A yayin da su masu da addininmu ba ɗaya ba, jagorancinsu baya tsayawa iya ibada ta Asabar da Lahadi. Ba haka ba ne, baya tsayawa. Da haka idan ka gansa a coci, to duk ran da za a je coci ranar Asabar ko Lahadi, idan an je ranar za a tattauna muhimman abubuwa na rayuwa, na abin da zai gina addinin da jama'arsu. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Bari maka wani tambaya. Kai ka taba gani a lokaci in siyasa ya zo kaga wani pastor ya je gidan wani dan siyasa wa je yana wani abu? Ka taba gani? Kana ganin suna yi? Ni dai ban taba gani ba, sannan ka taba gani kana iya gaya min. A ce ga pastor ne ya je gidan Atiku Abubakar ko ya je gidan Bola Tinubu ko wani makamanci haka, ko ya je ko gaisuwa ko wani abu makamanci wani, ba sa yi. Ko lokacin siyasa ya zo ba za su yi ba. Me yasa? Ai za ka bata ka tambayi kanka. Saboda abin da yasa, saboda suna da jagoranci in matsala ta zo, suna da jagoranci da su 'yan siyasa ne za su zo su same su. Kun bayyanta? 'Yan siyasa ne za su zo su same su ce to menene mu kuke buƙata ku ba mu goyon baya? Su ce muna bukatan kaza a cikin addinin mu, sai ka yi kaza, kuma in ka ci zaɓe za ka yi kaza, za ka yi kaza ma matasan mu, za ka yi kaza ma cocin mu, duk wata kaza za ka riƙa ajiye mana kaza. Sai fa ayin wannan. Kuma yana so ko bai so dole ya ba da goyon baya, kuma dole ya sa hannu, kuma sai an yi. Mu ne kadai in an zo sai a baka naira 200,000 a ce gashi ka sa mai a mota ka ce fa ne, shikenan an rufe bakin ka an wuce kenan. Ba ku da tsari. Madadin idan sun zo me ya kamata mu yi? To an shiga wata malam kana neman goyon baya mu ko? Mawaka ma suna da tsari, suna baka goyon baya, kana ba su goyon baya. Kuma gashi ma mun ji ma har wasu maraban motoci suke yi, har ma gasa ake sa duk wanda ya maimaita waƙa kaza, ko ba haka ka jana yi ba, za a ba shi kyautan mota kaza, kuma daga wajen ku wannan kuɗin ke fitowa da waye waye. To mu ma malamai muna da buƙatan a gina mana santoci kaza da kuma motoci na da'awa kaza.
Kuma idan ka ci mulki muna nema ka ɗauki matasanmu kaza aiki. In ba za ka yi haka ba, to shikenan, je ka a sauka lahiya. Za a ci gaba ko ba za a ci gaba ba? Za a riƙa zuwa maula wajensu? Ba za a riƙa zuwa maula wajensu. Saboda yanzu ga sharadi an aji, muna so za ka gina mana santa kaza ko asibiti kaza ko kaza da kaza. Matasan ba akalla muna so ka ɗauki guda 50 ko 100 ko 200 cikin aiki a gwamnati, su ma ma kafa su a gwamnati. Haka fa suke fa, baka sani ba. Wannan shi ake kira jagoranci. Ba magana ba ne ta yan siyasa ya zo a je a samu wancan malamin, wancan ma bai san an same shi ba. Su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki da ya zama da kalma ɗaya za a yi amfani. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Wannan ita ce abin da ya kamata ku gane. Wai da suka ji an fara wannan magana, irin wannan magana, ɗaya daga cikin malamai da ya kira ni, da suka ji an fara irin wannan magana cewa kaza da kaza da kaza, mu yanzu malamai dole idan ɗan siyasa na neman goyon bayan mu sai yayi irin wa'innan abin da yake mawayancan. Sai ɗaya daga cikin 'yan takarar, ba zan kira sunan shi ba, sai ya kira malama a waya. Da zan kira sunan shi za ku yi mamaki. Yanzu kuna so ku sa takara ya tsada kenan, mawaƙa ba su ba mu ba, kuma ba za ku ba mu ba. Wallahi da zan kira sunan shi za ku yi mamaki.